Magana akan alherin harshe da sharrin harshe. Wata gaba ce a cikin bakin mutum, wani ɗan nama ne a cikin bakin mutum, yana da alheri har zuwa aljanna, yana kuma da sharri har zuwa wuta. Abubuwa guda uku a yanzu sun fi halakar da mutane: da harshe, da kuɗi, da son zuciya. Abubuwa guda uku nan, wasu masu kuɗi ne suka yi musharaka a ciki, za su nemi kuɗi ta hanyar da bai kamata ba ta koyaya. Wasu kusan zuciya ne ta saka su. Amma babu abin da yake kulle mutane ya haɗa su cikin halaka, da mai kuɗi da mai mulki da malami da jahili da wanda ba kowa da kowa, ba wanda bala'i ya fi gamewa gaba ɗaya kamar shi harshe. Marashi za ka samu yana ta zage-zage, mai shi ma yana yi. Marashi yana gulma, malami yana gulma, wane ne yana annamimanci, wane ne kowa. Balle a irin wannan zamanin da kana faɗa ba a tambaye ka ba, za ka yi rubutunka ka sake, za ka faɗi abin da duk kake son ka faɗa. Lallai wannan ƴar gaba, wannan ɗan nama da yake cikin bakin ɗan adam, Abubakar ya taɓa zaro nasa ya ce a yanke masa shi, in ba don saƙonnin da yake isarwa ba. Saboda harshe yana kaiwa ɗan adam, saka shi a wuta, ya ci nisan tsakanin mahudar rana da mafaɗarta. Tsakani da Allah, ni da nake rubuta wannan hudubar, tsoro take bani. Kafin ma in karanta ta, tsoro take ban. Kuma in an yi magana, ka daina ɗauka ko ka rataya ma 'yan siyasa, ko ka rataya wa masu kuɗi, ko ka rataya wa malamai. Ka kalli alherin da muka faɗa, harshenka haka yake yi. Ka kalli sharrin da kuma muka faɗa da irin sakamakon da za a yi maka, haka harshenka yake yi. Ba harshen ɗan siyasa za ka je ka duba ba, ba harshen gwamna za ka duba ba, ba harshen ɗan majalisa za ka duba ba, ba harshen sarki ba, ba harshen malami ba. Naka harshen mai amfanin kai da shi. Harshe, alherinsa da kuma sharrinsa. Wannan shine taken huduba. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah, wadda sammai da ƙasai duka nasa ne, ba na kowa ba ne. Kuma tun farkon duniya nasa ne, haka ƙarshen lahira ma tasa ce. Kuma shi ne kaɗai mai hukunci, kuma shi kaɗai zai ba wa mutane duk labarin abin da suka yi a wannan rayuwa. Ya kaɗaita shi kaɗai wajen halitta, kuma ya kaɗaita shi kaɗai wajen yin mulki, kuma ya kaɗaita shi kaɗai wajen tsara wa mutane rayuwa. Ko ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi, ko ka samu ko ka rasa, ko ya sake iska ko ya riƙe, ko ya kawo ruwan sama ko ya hana, ko ya tsirar muku da tsirranku ko ya hana, ko ya ba ku kuɗi ko ya hana, ko ya ba ku lafiya ko ya hana, shi kaɗai ne yake da tasarrufi. Gwamna bai da tasarrufi cikin wannan, shugaban ƙasa bai da tasarrufi cikin wannan, wani ɗan majalisa bai da tasarrufin sama ko ƙasa. Allah shi kaɗai yake da tasarrufinsa. Kuma ya ce, ni kaɗai zan yi hukunci da gaskiya. Waɗanda duk kuke kira ko kuke roƙonsu ko kuke musu wani abu, ba za su iya komai ba, kuma ba sa iya hukunta komai. Ya ce, ni kaɗai nake jin ku, kuma ni kaɗai nake kallon ku a ɗakunan ku da duk inda kuke. Babu wani wanda yake iya yin wannan. Shugaban ƙasa baya iya hango ni daga ɗakina. Shugaban ƙasa baya iya hango ka daga ɗakinka. Gwamna bai iya ganin ka daga ɗakinka. Gwamna bai iya sanin me zuciyarka ta ɗaure, kuma kana mitin da shi. Shugaban ƙasa kana mitin da shi, bai iya gane me zuciyarka take ciki. Allah ya ce, ni na san komai da kuke, komai. Na haka tasarrufin ku a hannuna yake. Muna shaidawa Allah kai kaɗai ne, ba wani abun bautawa da gaskiya da waɗannan sifofin sai kai. Ba mu da ubangiji in ba kai ba, babu wani tamkar kai. Kai ne mai ji kuma mai sani, mai gani. Muna shaidawa annabinka bawanka ne kuma manzanka ne, zaɓaɓɓen halittarka ne. Allah, ka yi albarka, ka yi aminci, ka yi nasara ga wannan manzo, ka yi ni'ima a kansa tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi duka da kyautatawa har zuwa ranar komawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da jin tsoron Allah, tare da kaina ina muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, Allah ya muku rahama. Tsoron Allah ɗaukaka ce ba tare da danginka sun sa hannu ba.
Tsoron Allah ilimi ne ba tare da kaje makaranta ba. Tsoron Allah wadata ce ba tare da kaje kasuwa ba. Tsoron Allah samun nishaɗi ne a zuciyarka ba tare da wani yana baka labari ba. Babu shakka, ku saurara, albarkar rayuwa gaba ɗaya sana cikin kyawawan ayyuka da ɗan adam yake yi. Nadama kuwa ita ce hanyar tuba. Yawaita aibantawa kuwa na mutane da za ka yi yana gadar maka da ƙiyayyar mutane a kanka. Ƙauna da kake nuna wa mutane da nasara da kake ba su da fatan alheri da kake musu, wannan rabin hankalinka ne, kuma shi yake jawo maka zukatan mutane. Su ne suke gabatar da zukatan mutane a kanka. Kowane bawa akan niyyarsa, akan himmarsa yake iya samun mawafakar Ubangiji ko yardarsa ko kuma fushin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya ku bayin Allah, yana daga abin da Allah ya bambanta ɗan adam da sauran halittu, ya ba shi ni'imar harshe. Ni'imar harshe da ita ne ɗan adam yake magana, da ita ne Allah ya fifita shi akan sauran dabbobi. Da wannan ɗan harshen yake fito da abin da ke cikin zuciyarsa, da wannan harshen in an tambaye shi yake ba da amsa, da wannan harshen in yana da buƙata yake magana, da wannan harshen yake bayyana abin da yake nufi. Ubangiji ya yi sentence guda biyu, yake cewa: "Shin ban sanya maka labba guda biyu ba, na sama da na ƙasa, kuma na sa harshe a tsakaninsu don ka yi bayanin damuwarka? Ni ne na maka wannan, kuma da iko na suke aiki." Wannan harshe ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin Allah da ya yi akan bawa. Amma sai dai idan Allah ya yi wa mutum mawafaƙar harshe mai ambatan alheri da kyautata ayyuka, to wannan bawa zai tsira, zai yi arziki a duniya da kuma lahirarsa. Idan ku harshen ka ya zamanto karkatacce, ya fita daga tsarin Allah, ba abin da yake yi sai a share a share, sai cin naman mutane, sai zagin mutane, sai aibanta mutane, to babu shakka ka taɓe a wannan duniyar kuma ka taɓe a lahira. Wannan ɗan harshe da Allah ya yi, da shi ne ake furucin asalin musulunci da tushen musulunci, domin kalmar ɗayanta Allah ita ce la ilaha illallah, da harshe ake yin ta. Ita ce kuma mafificin alherin abin da ɗan adam zai yi magana da shi, kuma shi ne mafificin abin da ɗan adam zai faɗa a rayuwa, kuma shi ne mafificin abin da ɗan adam in ya cika da shi zai tsira a lahira. Yana yin furuci da kalmar musulunci, wanda da shi ne yake shiga, da ita ne yake shiga musulunci, yake ficewa daga da'irar kafirci ya shige da'irar musulunci. Wannan harshe daga alherinsa ne ɗan adam yake furuci na alheri akan nau'o'in ayyukan alheri. Har ma Alƙur'ani yana cewa babu alheri cikin mafi yawan ganawa, meeting da mutane suke yi, sai dai in an yi umarni da yin sadaka, ko kuma an yi umarni da kyakkyawan abu, ko kuma an yi umarni da gyara tsakanin mutane. Wanda duk ya aikata haka yana neman yardar Ubangiji, da sannu Allah ya ce zan bashi gwaggwaɓan lada mai girma, shine sakamako da aljanna. Yana daga cikin alherin harshe, wato mutum ya yi umarni da abu mai kyau da harshensa, ya hana mummunan aiki da harshensa, ya yi kira zuwa ga Allah, ya yi makansa addu'a ta alheri, ya bayyanar da gaskiya. Da ita ne da harshen yake karanta littafin Allah, da shi yake tasbihi, da shi yake kabbarori, da shi yake zikirin Allah. Har ma ana son kar da musulmi ba zai gushe ba, harshen ya zamanto ɗanye, kullum yana ambatan Allah, yana tasbihi subhanallah, yana takabiri Allahu akbar, yana tahmidi, yana walhamdulillah, yana tahlili, yana la ilaha illallah. Waɗannan wanzazzun ayyuka su ne waɗanda ake kiransu baƙiyatu saliha. Don haka ya zamanto daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Ya Allah, ina roƙonka zuciya mai tsoronka, kubutacciya, wadda ba ta da shirka da kowa sai kai kaɗai. Ina roƙonka kuma harshe mai gaskiya wadda ba abin da yake furtawa sai gaskiya." Ya ku bayin Allah, yana daga cikin alherin harshe ya yi gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya yi furuci da alheri, ya yi da'awa ta alheri, ya yi umarni da abu mai kyau, ya hana munanan ayyuka, ya kawo gyara tsakanin masu musu da musayya, ya kwaɗaitar akan aikin alheri, ya kwaɗaitar da buɗe ƙofofin alheri, ya tsoratar daga barin sharri da hanyoyin da za su kai ɗan adam wajen sharri. Ya kai ɗan uwana musulmi, wannan harshe ɗin ko ya zamanto zai maka shaidar alheri gobe kiyama, ko kuma wallahi zai yi maka shaidar sharri a kanka gobe kiyama. Ka ji tsoron Allah Ubangijinka akan harshenka. Kada ka faɗi wani abu sai gaskiya, kada ka faɗi ɓarna, kada ka yi kira zuwa ga ɓata, kada ka yi kira zuwa ga kafirci, kada ka yi magana don aibanta mutane, kada ka faɗi mummunan abu. Ka yi magana da harshenka da alheri, kada ka yi mummunar maganar da watakila da za a fito maka da ƙarshen ta ranar hisabi a lahira da ka kame harshenka. Ya kai musulmi, ka sani fa sharrace-sharracen harshe suna da yawa. Mafi girma daga cikin sharrin harshe shine ya maka furucin kafirci, ya sa ka kai kalmar da za ta zamanto kishiyar musulunci, ko ya sa ka kai kalmomin da za su yaƙi musulmai da musulmai da musulunci, ko kuma ya sa ka kai kalmomin da musulunci bai yarda da su ba, wanda in an zo auna su akan mizaninka za su rinjayar maka da mummunan sakamako. Yana daga cikin sharrin harshe ya rinka magana da ba'a, ya rinka magana da izgili ma Allah, ya rinka magana da izgili da addini, ya rinka rage darajar mutane, yana fito da maganganu don sukar asalin mutane. Ka ji tsoron Allah Ubangijinka kai musulmi cikin abin da kake furtawa. Auna kalmominka, lissafa su da kanka. Shin abin da ka faɗa za su taimaki gaskiya, za su taimaki musulunci, za su taimake ka, za su taimaki iyalanka, ko abin da ka faɗa ɓarna ne, za su yaƙe ka, su yaƙi musulunci, su yaƙi iyalanka, su ma kai ka gidan kurkuku watakila saboda kalmominka? Kai dai ka sani abun tambaya ne da alfazan da duk kake yi a wajen Allah. Mu taru mu ji tsoron Allah Ubangijinmu, kada mu faɗi wani abu sai gaskiya, kada mu faɗi ɓarna, kada mu kira zuwa ga ɓata, kada mu kira zuwa ga lalata al'ummar mutane ko mutuncin mutane. Yana daga cikin aibin harshe, sharrin harshe da yawa, mutum ya ƙarya akan shari'ar Allah, ka ce Allah ya faɗa bai faɗa ba, ka yi ƙarya akan addinin Allah, ba haka yake ba ka ce haka yake, ka halartar da abin da Allah bai halatta ba, ka haramtar da abin da shi Allah bai haramta ba. Wannan babban sharri ne wanda harshe yake jawo ma ɗan adam. Yana daga cikin sharrin harshe cin naman mutane musulmai, keta mutuncinsu, bincike don gano laifinsu, magana don yin bincike don sai ka gano kuskurensu, ƙoƙari da bincike sai ka gane kuskure domin ka illanta mutum ko ka illanta shi ko kuma ka illanta 'yan uwansa ko ka wulaƙantar da shi. Ubangiji yana cewa azaba ta tabbata ga masu zinɗe da nune. Yana daga cikin sharrin harshe, ya ku bayan Allah, tafiya da annamimanci. Ka ɗauki maganar wani ka je gaban wani ka faɗa don ka ɓata wani, ka ɗauko tasa ka kai ma wani don ka ɓata shi a tsakanin al'umma, don ka raba haɗin kan da suke da shi, don ka raba ‘yan uwantakansu, don ka raba abotarsu. Wannan annamimanci mai faɗanta a tsakanin mutane, Allah ya yi ma alkawari akan wadda duk yake yin wannan da cewa ba zai shiga aljanna ba. Manzon Allah ya ce annamimi ba zai shiga aljanna ba sai in ya tuba. Kuma Allah ya mana umarni kada mu yadda mu saurari waɗannan, kada mu kai kunnuwanmu inda suke annamimanci, kada ma al'amarinmu ya zama nasu. Ƙur'ani yana cewa kada ka bi duk wani mai rantsuwa wulaƙantacce, mai nune, mai zinɗe, mai yawo da annamimanci, mai hana aikin alheri, mai shishigi akan dokokin Allah, mai yawan zunubi. Yana daga cikin sharrin harshe shaidar zur, ka rinka ba da shaida akan abin da baka sani ba, ka yi shaida akan ƙarya, ka yi shaida akan abin da baka cancance shi ba, ka yi shaida akan abin da baka san shi ba. Kana wannan mu'amalar ce don watakila kusantakarka da wani, ko don dangantakarka da shi, ko don alherin da kake ka je ka masa shaida ta ƙarya, ko don kun haɗu da shi cikin wata maslaha.
Ko wani abun ku guda ɗaya ne, ku ne kuke tafiya a kansa, ka ba da shaidar ƙarya, alhali ka san cewa ƙarya kake yi. Wai abin da ya ɗauke ka shine son wannan mutum ko kwaɗayin abin wannan hannun wannan mutumin ko wata maslaha da kuka yi tarayya a ciki, za ka yi shaidar zur, ka faɗi ƙarya. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce ku saurara, har da shaidar zur. Bai gushe bai yana maimaita wannan kalma har sai da sahabbai suka ce ina ma da manzon Allah ya yi shiru. Yana daga cikin sharrin harshe musu akan ƙarya. Ku zauna ku yi ta musu awoyi da yawa, kuna ɓata lokaci kuna ta musu akan abin da ba mai samun kokobo a ciki, ba wanda za a yaba ma, sai dai a baka zunubi, kai ta musu. Wannan irin musu baka nufin wani abu illa kana son ka toshe gaskiya, kana son ka ɗaga ɓarna. Abin da kake so kenan a cikin wannan musu. Kana jayayya ba akan gaskiya ba, kawai jayayya ce wai dan sai ka inganta ƙaryar da kake kanta, kuma sai ka tabbatar da kurakuran wanda yake kan gaskiya, kuma kana tunkuɗe haƙƙi na waɗanda suke masu gaskiya. Yana daga cikin sharrin harshe, ya ku bayin Allah, zage-zage, yawan ashar, la'ance-la'ance. Wannan babbar musifa ce. Mumini ba mai zagi ba ne, mumini ba mai la'ana ba ne, mumini ba mai alfasha ne da harshensa ba, mumini ba mai bayyana munanan abubuwa ba ne. Yi ƙoƙari ka tsarkake harshenka daga la'anar mutane. Yi ƙoƙari ka tsarkake harshenka daga ƙazafi wa musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba. Ka yi ƙoƙari ka tsarkake harshenka daga ɓatunci wa mutane. Allah ya ce a gaya maka, duk masu son cutar da muminai da harshensu, masu son cutar da muminai maza da mata da harshensu, muminan nan ba tare da sun aikata waɗannan abubuwa ba, Allah ya ce waɗannan sun ɗauki ƙarya da zunubi mai girma. Ka tuhumi musulmi ba da wani abu ba, ba da haƙƙinsa ba, ka jefe shi, ka yi masa ƙazafi akan abin da Allah ya barrantar da shi, za ku tsaya da shi a gaban Allah. Yana daga cikin sharrin harshe, ya ku bayin Allah, mai hatsari, aka sa ƙazafi ga duk hukuncin ƙazafi ga dukkan mutumin da ya yi ba wani ƙarya, za a masa bulala guda 80, sa'an nan ba za a karɓi shaidarsa ba, sa'an nan Allah ya masa hukunci cewa shi fasiki ne saboda waccan ƙaryar da ya. Abubuwa uku: na farko, bulala 80; na biyu, ba za a sake karɓar shaidarsa akan irin wannan al'amarin ba; na uku, Allah ya ce shi fasiki ne. Ya za ka yi da waɗannan hukunci da Allah ya maka a lahira? Yana daga cikin sharrin harshe a irin wannan zamanin, mutane ba sa kirda don gaskiya, kawai suna ƙoƙari da duk abin da aka rubuta a social media za su ɗauka su yi magana ba tare da sun bincika sun gane ba. Lalle wannan harshen zai kai wasu mutane cikin wuta, kamar yadda manzon Allah ya ce wani zai yi magana da kalma ta fushi da wanda Allah ya yi fushi da kalmar, baya tsammanin kalmar za ta kai shi inda ta kai shi, amma kalmar za ta nutse da shi cikin jahannama tsawon nisan tsakanin mahudar rana da mafaɗarta. Wani ko zai yi magana da kalma ta yardar Ubangiji, baya tsammanin kalmar ma za ta kai shi wani guri, amma sai Allah ya rubuta masa yardarsa a kansa har ranar da zai gamu da Allah. Ko barna ka ga wani yayi, ka ce aslahaka Allahu, Allah ya gyara ka, amma kada ka tsine masa ka faɗi wani abu daban. Manzon Allah ana tafiya cikin jama'a, wani ya haura raƙumi ba ta tafiya, sai ya la'ance ta, ya yi tsinuwa akan raƙumar. Sai manzon Allah ya ce ɗauki siddinka ka sake ta ta shiga daji tun da ka tsine mata. Mutane nawa suke la'antar motarsu, su la'anci 'ya'yansu, ya tsine wa matarsa kuma yana tare da ita, ya tsine wa 'ya'yansa a gidansa, ya tsine wa ƙasarsa. Idan Allah ya karɓi irin wannan la'ana da tsinuwa da ake, ina mutane za su je? Allah zai iya la'an wani ya tsine ma garinku, watakila an yi muwafaka aka karɓa, duk ku zamanto cikin wahala. Don haka shi yasa musulunci yake cewa duk wanda ya ga wani abu ya ƙawatar da shi, ya ce barakallah. Duk wanda ya ga wani abun da ya ga ya masa bai masa daɗi ba, ya ce aslahakallah, ka ƙara da alhamdulillahi ala kulli hal.
Wannan shine zai baka albarka. Ya ku ‘yan uwana musulmai, ku ji tsoron Allah a karan kanku da kanku. Wallahi ku kiyayi Allah, wallahi ku kiyayi Allah, ku ji tsoron Allah a karan kanku. Allah ba abin wasa ba ne. Ku ji tsoron Allah cikin harsunanku, ku ji tsoron zagin mutane, ku ji tsoron la'antar al'umma, ku ji tsoron la'antar kanku da kanku ko junanku da junanku. Ku ji tsoron bin tsiraicin mutane wai sai kun gano laifinsu. Ku ji tsoron yin ƙarya a junanku. Ku ji tsoron shaidar zur a kanku. Ku ji tsoron wannan. Manzon Allah cewa musulmi shine musulmin da ya kuɓuta, da musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Musulmi kamili cikakke shine wadda musulmai suka barranta, suka kuɓuta daga sharrin harshensa. Bai zama mai annamimanci ba, bai zama mai giba ba, bai zama maƙaryaci a kansu ba, bai zama mai shaidar zur a kansu ba, bai zama mai musu ba'a ba, bai zama mai izgili da su ba, bai zama mai yaɗa labarun ƙarya a kansu ba, bai zama mai jifansu da abin da ba su yi ba, bai zama mai tuhumarsu ba da abin da Allah ya barrantar da su. Da yawa fa daga cikin mutane hasada take ɗaukansu suke zance akan wasu mutane, su soke su, su faɗi abin da ba shi kenan ba, su yi ta bibiyan kurakuransu. Wannan ba zai kai ka ba a rayuwa. Koma wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka yi abin da ya dace da kai don makomarka cikin kabarinka kai kadai. Za ga da yawa in ya zo majalisi, ba abin da yake tunowa sai mummunan ayyukan mutane. Wane ya yi kaza, wane ma aibinsa kaza ne, ai wane ma kaza ne, wane ya riƙe kaza, wane an ce ma ai kaza ne, wane an yi kaza. Ka dinga faɗin maganganu kenan. Duk wannan abin da yake nunawa, hasadar da kake yi ne akan wancan mutumin take fitowa daga cikin zuciyarka, kuma shi ne abin da kai kake son ya wanzu. Wannan ku baya canja ƙaddarar Ubangiji. Wadda kake masa hasada, ba abin da zai canza masa ƙaddara. Ka yi kanka faɗa, ka yi kanka faɗa, ka daina aikata ire-iren waɗannan abubuwa, ka daina buɗe majalisinka da munanan abubuwa. Mu ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah. Kowa ya tsarkake zuciyarsa, ya daina suka akan wani. Ƙur'ani yana cewa masu son su yaɗa alfasha a cikin mutane waɗanda suka yi imani, Allah ce suna da azaba mai raɗaɗi a wannan duniya da kuma lahira. Allah ya ce ni ne na sani. Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka taimaki bayinka masu ɗayanta ka, ya Allah. Allah, kai ne mai canja hali daga wani hali zuwa wani hali. Muna roƙonka ka canza halin da muke ciki zuwa mafi kyawun hali. Allah, kai ne mai juya zukata da idanuwa, ya Allah. Muna roƙonka ka tabbatar da zukatanmu akan yi maka ɗa'a. Allah, kada ka karkatar da zukatanmu bayan da ka shiryar da ita. Allah, kada ka sanya mana wata fitina cikin addininmu da rayuwarmu. Allah, ka sanya yau ɗinmu tafi jiyanmu. Allah, ka sa kuma gobenmu wato tafi yau ɗinmu. Allah, ka sanya rayuwarmu ta zamanto mafi alheri na ƙarshe. Ka sanya mafi alherin ayyukanmu da za mu cika da su. Ka sanya mafificin wuni, ya Allah, wunin da za mu gamu da kai kana mai yarda a kanmu da shigar da mu cikin rahamarka. Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka canza mana wannan hali da muke ciki zuwa ga mafificin halin nagarta. Allah, ka yarda da mu, ya Allah. Allah, ka yi mana rahama, ya Allah. Allah, ka gafarta zunubanmu, ya Allah. Allah, ka yi mana afuwa, ya Allah, in laifi muka ma. Allah, ka sauƙaƙa rayuwarmu ta zamanto mai sauƙi ba kunci a cikinta. Allah, ka sauƙaƙa a kanmu, ya Allah, rayuwarmu. Abincin rayuwarmu da za mu rayu, Allah, ka sauƙaƙa shi, ya Allah. Allah, ka tsarkake, wato ka tsarkake rayuwarmu ta zamanto tsaftatacciya, ya Allah.
Allah, ka sa rayuwarmu ta zamanto nagartacciya. Allah, muna kiranka kuma muna ƙaunarka kuma muna roƙonka domin kai ne Ubangijinmu, ya Allah. Halin Najeriya ka canza shi ya koma mafi kyawun hali. Allah, ka sauƙaƙa hanyoyin sauƙi, ya Allah. Allah, ka shiryar da mu, ya Allah. Ka rabautar da mu, ya Allah. Ya Ubangiji mai yalwatawa, ya mai mallakar komai da komai, ka canza halinmu da muke ciki mummuna ka ba mu kyakkyawa, ya Allah. Allah, ka tsayar da mu a inda kai ka yarda mu tsaya, ya Allah. Allah, kada ka sanya duniya ita ce muhimmin al'amari a gabanmu, kada ka sa kuma ta zamanto ita ce matuƙar iliminmu. Allah, muna roƙonka ka kyautata mu. Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah, waɗanda suka rasa daga cikinmu ka ba su. Allah, waɗanda suka rasa daga cikinmu ka ba su. Waɗanda suke rayuwa cikin ƙunci ka sauƙaƙa musu. Marasa lafiya ka warkar da su, ya Allah. Mamatanmu ka yi musu rahama, ya Allah. Ka canza halinmu zuwa mafi kyawun hali. Muna roƙonka, ya Allah, a wannan matsaya da ka buɗe mana ƙofofin alheri, ka buɗe mana ƙofofin arziki, ka yi baiwa a kanmu ta hanyar afuwa da lafiya a wannan duniyar da lahirarmu gaba ɗaya, ya Allah. Ya Ubangijin talikai, Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya da albarka a jihar Gombe a keɓance, ya Allah, da kuma Najeriya gaba ɗaya, ya Allah. Ubangiji, ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.